Na tabbatar wallahi wallahi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ci zaɓe, domin kai ma da kake jarida, kai ma shaida ne a jihar Kano yanda daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2 ake sawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kuri'a. Kowa ya yarda cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ci zaɓen jihar Kano, ya zama gwamnan jihar Kano. Amma zuwa lokaci da aka cusa waɗannan ƙuri'oyi waɗanda aka fito da su a zahiri, ba ƙarya ba, kotu ta tantance ta kwalkwale, kuma waɗannan jabin ƙuri'u an tabbatar da cewa ba su da inganci, kuma lauyan ainihin ya tabbatar cewa ba su da inganci. Allah ya taimake mu, Allah ya tsaya mana, gaskiya ta fito. Don haka nan da 'yan kwanaki kaɗan muna tunanin cewa jihar Kano za ta yi babban ango.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillah, na farko na zo na gode Allah dangane da wani tarihi da zai tabbata a jihar Kano, wanda yake tunda aka halarci jihar Kano ba a taɓa samun gwamna wanda kafin zuwansa dattijai, yara, matasa, samari, tsofaffi suke addu'a da kuɗinsu, wanda yake ba wani ba ne ya sa su, malamai a ɗaki suna addu'a, yara a makaranta suna addu'a domin neman nasarar da ta Nasiru Yusuf Gawuna. To wannan tarihi ne wanda ba a taɓa yinsa a jihar Kano ba, wanda yake Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mutanen da suke mararin zuwansa a jihar Kano, a'a, ba wai na jihar Kano ba ne ma shi kaɗai, na Najeriya ne baki ɗaya, domin dukkan jihohin nan na arewa da na kudu muna ganin irin yadda suke addu'a kan cewar Allah ya kawo sa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi nasara a wannan shari'a da muke ta ƙarshe.
A iya cewa tarihin naku kun daɗe kuna kafa, duba da a 2019 ma kun kafa tarihin da ba taɓa kafa ba a jihar Kano. A kenan wannan wani irin salon tarihi ne, a iya cewa ba kwa cin zaɓe a karan farko sai an je kotu ko wani mataki?
To wannan magana cin zaɓe, cin zaɓen namu ne ma yake bamu nasara a kotun. Na tabbatar wallahi wallahi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ci zaɓe, domin kai ma da kake jarida, kai ma shaida ne a jihar Kano yanda daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2 ake sawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kuri'a. Kowa ya yarda cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ci zaɓen jihar Kano, ya zama gwamnan jihar Kano. Amma zuwa lokaci da aka cusa waɗannan ƙuri'oyi waɗanda aka fito da su a zahiri, ba ƙarya ba, kotu ta tantance ta kwalkwale, kuma waɗannan jabin ƙuri'u an tabbatar da cewa ba su da inganci, kuma lauyan ainihin ya tabbatar cewa ba su da inganci, kuma akwai kundin tsari da aka tanadar domin irin waɗannan abubuwa. So saboda haka wannan shi yake bamu courage, shi yasa muke ganin cewar wannan shari'a ma da ya kamar mun ci ne, domin kotu ta ɗaya ta bamu, kotu ta biyu ta bamu, a kotu ta uku ma sun kasa kawo hujjar da za su iya kare waɗannan abubuwan da muka kawo muka bayyana su a kotu. Ita kuma kotu abin da take amfani da shi, tana amfani da hujja, ba da baki ba, ba da propaganda ba, ba da barazana ba, ba da cewa za mu yi wa wani kaza ba, za mu ci mutuncin wani, babu wannan. Ita kotu ba wanda ya isa tsorata da wannan, za ta yi aikin ta ne kamar yadda ya kamata. To shi yasa muke murna, muke farin ciki, muke tabbatar cewa jihar Kano za ta yi babban ango, wanda yake na tabbatar kai za ka gani irin ɗumbin mutanen da za su tattaro su shigo jihar Kano, ba iya 'yan jihar Kano ba ne, a dukkan Najeriya ce za ta haɗu a jihar Kano domin murnar samun adalin gwamna wanda kowa yake son sa, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda yake muna fatan zai yi wa mutanen jihar Kano adalci, kuma abin da suke hange a wajen Dr. Nasiru Gawuna insha Allah za a samu. Bisa misali irin waɗannan asarori da aka janyo 'yan kasuwa na jihar Kano, wanda su ne abin alfarar mu, na tabbatar da 'yan kasuwa kowa wanda aka rushe masa kayansa da ranar da garan da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna idawo, na tabbatar masa cewa to kowa kayansa ya dawo nasa. Ma'aikatan gwamnati wanda aka ci mutuncin su, aka wulaƙanta, aka yi musu demotion haka kawai saboda soyayya su tare da mu, insha Allah kowa zai dawo matakin da yake. Kamar da ta Abdullahi Umar Ganduje ne, tun da ake shugaban jam'iyya a ƙasa ba a taɓa yin shugaban jam'iyya kamar da Abdullahi Umar Ganduje ba. Me dalili? Kowa ya gani irin yadda yake shiga jiha idan jam'iyya ta rikice, ije a yi matsala a fito ana dariya, ije wannan jiha idan aka samu matsala shiga je gwamnoni su fito suna dariya. Za ku ga cewa yadda gwamnoni suke trofi suke zuwa ofishin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, don mataya shi murna, don godiya da inda yanda yake riƙe jam'iyya, yake yin mulki da adalci. Don haka muka ga cewa muka dangane za ka ga, don haka shi yasa za ka ga cewa gabaki ɗaya Najeriya mutane da ministoci da gwamnoni da masu kuɗi da kowa yana zuwa ofishin Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana kayan ba iyaye, yana nuna soyayya, sai yana masa addu'a cewa Allah ya sa a gama lafiya.
Ba ka ganin wannan nasarori da yake samu tara te ne a zaman da ya yi da tsohon jagoransa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
To ai Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa shugabancin jam'iyya ko na mazaɓa ma, amma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi grassroots ne.
Ya zo ya yi deputy gwamna, ya yi gwamna kuma shekara 8, kuma ya tafi shugabancin jam'iyya na ƙasa, kuma ya zo ya kafa tarihin da ba wani shugaban jam'iyya na ƙasa da ya taɓa yi. Kowa ya ga irin yanda jam'iyya, yanda APC ta rikici a Nasarawa, ya shiga Nasarawa, yan gwamnan Nasarawa da shi tsohon jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu sun zo sun masa godiya. Kowa ya gani yadda rikici ya ɓalke a Ebonyi, yadda rikici ya ɓalke a Imo, yadda sassa daban-daban na jam'iyyar APC wanda yake shiga kullum suna masa godiya, suna zuwa kuma dukkan abubuwan da za su yi wanda bai shafe su, wanda bai shafi ma jam'iyya ba, mace abu ne da ya shafi sarauta, za su kira shi dan ayi a gaban su domin jin daɗin mulkinsa. Don haka shi yasa ba za a taɓa samu ko ba a samu ba shugaban jam'iyya wanda gwamnoni daban-daban suke nuna soyayya kuma suke nuna waye irinsa.
Amma bai sa bai so nan jihar Kano inda ya cewa nan ne gidansa ya samar da irin wannan ci gaba ko kuma nasarar da kake duba da a baya an ta maganin cewar za a yi sulhu, za a yi sulhu, da ba sai ya zo kawai nan din ma ya san yadda zai a karɓe yan wace jam'iyyar su koma naku ba duka.
To ai mu Ai yanzu wani sulhu za a yi? Muna rigima da wasu? Jam'iyyar APC lafiya lau take. Ai magana ake ta cewar a karɓo wa mai haƙƙinsa a kotu, domin lokacin da suka zo aka ce su ne suka ci, da muka yi magana cewa aka yi mu tafi kotu, to muka ga cewa ba mu da alternative sai kotu. Da Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci tafiya kotun mu, aka zo aka shiga kotu, muka ci a na ɗaya, muka ci a na biyu, ga ta uku ma za mu ci. Mutanen jihar Kano kowa marar yake, yaushe za a yi hukunci, yaushe za a yi hukunci, yaushe, daga sassan ko ina ana ta mararin yaushe za a yi hukunci. To wannan ya nuna cewa daman jam'iyyar APC ita ce zaɓen nan magudi aka mata, aka tura mata ƙuri'u na bogi, wanda ke yau kuma ga gaskiya ta bayyana. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya tsayin daka, ya zama gatanmu, Allah ya zama gatanmu. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama gatanmu, Allah ya taimake mu, Allah ya tsaya mana, gaskiya ta fito. Don haka nan da 'yan kwanaki kaɗan muna tunanin cewa jihar Kano za ta yi babban ango, Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin sa Murtala Sule Garo, wanda ke insha Allah mun musu kyakkyawan zato, kuma jihar Kano za ta yi maraba da su, zaton da ake masa za su wuce cikin yadda Allah.
Wai magana adalci da kuke a iya cewa tuni ya riga ya samu a jihar Kano, me yasa ba za ku haƙura ba kawai ku ji ku bi a tafi baki ɗaya domin a ciyar da al'ummar gaba?
Yanzu kai saboda Allah, adalci ne shine tun da ake yaƙi ko a Gaza, idan ana yaƙi in za a kai hari a Gaza, sai Isra'ila ta ce talakawan garin sabab gurin nan za su kawo hari. Amma kana kallo fa mutum ne ba ɗan siyasa ba ya je ya siya abu a gurin wani, ya gina, ya zuba dukiyarsa, rana tsaka aka je aka gurguza musu dukiya. Wannan shine adalcin da ake yi?
Shi ai ba hari ya kai ba, gyara yayi a cewarsa.
To gyara, ka duba ka je ka ga yadda filin Idi ta zama yanzu. Da ka zo za ka wuce kwacen waya a shiga da kai a murɗe ka ƙwace ka, kullum kusan kwanaki ɗaya ne ba a samun gawaki a gurin. Wannan shine ci gaba? An zo ana yin kashi a gurin, ana kashe mutane a gurin, ana musu kwacen waya. Wannan shine ci gaba? An zo an gina guri da daddare haske, ana kasuwanci, sama da mutum miliyan 3 suna cin abinci a gurin. Ka zo ka rushe gurin, ka talauta su. Wasu wani saboda irin wannan ya mutu, wani ya haukace, wani ya susuce, wani ya rasa jarinsa da iyalinsa da komai. Wannan shine shugaba na gari zai kawo? Shine an taɓa ganin shugaban da zai zo mai da mutanensa baya mai yakon shi da su gaba?
Ba ka gani zuwa yanzu ya biya su?
A ina aka biya su?
Da aka samu a jihar Kano ana ta shimfiɗa manyan ayyuka, ga tituna, kwanan nan za a yi sabbin gadoji.
To amma magana titi ba ne matsala. Ya kaje ka kashe mutane inda suke samo abinci su kawo iyalansu, in ba su lafiya su ɗauki kuɗi su kai su asibiti, su zo su biya musu makaranta. Ka zo ka rusa su, ka lalata su, kana magana titi, titi ba su mai lafiya ba.
Ana karatun yanzu kyauta, kuma asibiti ma an ce magani wai kyauta ne.
To ai ƙarya ne abin da suke faɗa, domin mun duba, mun je mun duba, ba inda ake karɓar magani kyauta. Duk abin da suke faɗa sama misali ana karɓar magani kyauta, ka je ka rusa, to kana yana ba da abinci ne kyauta ko yana ba da gurin zama kyauta?
Kwanan nan aka raba kayayyakin rage raɗaɗi, ai an raba kuwa, an ba da shinkafa, an ba da masara.
To kai ba shaida ba ne? Ba ga yadda aka rinka kama mutanensa ba wajen sace kayan? Kai shaida na idan kaga an kama mutanensa daban-daban wajen sace kayan abincin da aka kawo don a ba talakawa. So saboda haka abincin ma yanda aka ce, kuma abincin nan mai girma shugaban kasa ne ya bayar, Ahmed Bola Tinubu shi ya ba da abincin da ya ce a raba. Saboda haka da aka bayar, suka je suka ɓoye, suka rinka kaiwa gidajensu ana sata, har aka rinka kama mutane daban-daban akan wannan. To kaga shi kansa rabon abincin da aka ba talaka ba da kuɗin jihar Kano aka saya ba, da kuɗin ƙasa aka saya, aka kawo jihar Kano aka ce a bayar, sun hana, sun kisa ba da yanda aka mata, sun sace. To ka zo ka rushe mutane wajen neman abinci, to ka ce kana ba da maganin kyauta, zaka ba su abinci kyauta ne, ko zaka ba su ilimi kyauta, ko zaka ba su wajen kwana su kyauta? Babu ko ɗaya.
Amma ganin yadda jihar Kano yanzu ta ɗinke ko ina aiki ake, Kano ta tsakiya da Kano ta kudu, ta arewa ma an ce wannan.
Kwafa yake yanzu haka daga wurin su ga Kano ta Tsakiya yanzu za a fara shimfiɗa manyan ayyuka, duk ba za ku yaba ba kenan sai kun ƙwace jihar nan ne.
Wani abin yan aiki ai Kano ta Arewa Barau Jibrin ne shine yake yayi gada mai ƙarfin gaske, sun je su rushe su kuma sun kasan irinta. Wannan shine ci gaba. Sannan an zo an yi round about wanda yake nuna tarihi irin tarihin da jihar Kano take akai, sun zo sun rushe, sun zo sun yi wani abu sun saka fitilu suka ce coci, wanda ke mu jihar Kano ba wannan muke nema ba. Saboda duk abin da za su zo su kawo na ci gaba ba su kawo shi a ba, yanzu sun ga za su tafi, shine suke ƙoƙarin su ce ai za sun kirkiro wasu aika na ƙarya wanda yake kowa ya san ba aika ba kuɗin da za su yi wannan aikin.
Wai magana ake ta yanzu gwamnan ma ayyukan da yake sun isa haka sanatoci ne suke, musamman a nan Kano ta Tsakiya ana ganin shi ma sanatan nasu ya yunƙuro zai fara ayyukan ci gaban al'umma.
To wani irin aiki ya ɗauko yoyin ƙuro? Kana ji fa aka hira da shi ce har yanzu bai fara karɓar ko kobo na gwamnati ba. Wannan ɗan infaman da zai yi kuɗinsa ne na aljihunsa zai yi bayar in ya so, idan ya samu na gwamnati to shi kuma sai ya ci gaba. To kaga mutumin da yake cewa bai fara karɓar ko sisi ba a matsayinsa da ya hau wata 7 yana sanata, ya ce bai fara hawa ba, bai fara karɓar ko sisi ba, to a ina kuma ya ce kuɗin aljihunsa zai ɗauka? Shi yasa muke alfahari da AA Zaura, yanda a yanzu AA Zaura za ka ga cewar yana zuwa asibitoci yana ba da kuɗi, yana ba da tallafi, yana shiga makarantu yana ba da tallafi, har makabartu ɗin da suka lalace yana ba da tallafi, yana aikin shi sanatan da aka ce shi ya ci. To shi da AA Zaura da shi ba shi ba ne akan kujera, amma yana yin aikin da wanda yake kan kujera ne kamata yi.
Ba gani kamar zuciyarsu ce ta zo ɗaya, kowa ci gaban yankin yake buƙata, shi wancan yana neman magani, wannan kuma ya fara riƙa masa kafin ya zo ya ci gaba.
To ai ba jam'iyyarsa ɗaya ba, kuma idan har ana neman ci gaba, shi wanda yake kai tana ya san ba shi lafiya ma kamata ma in takarar sanatan ba, da ya nema kuma ya samu, to tun da gwamnati tana bata fasa turo masa da kuɗaɗen da ya kamata ta turo masa ba, to shi kuma rashin lafiyarsa ba za ta hana yi ba. Saboda haka amma shi wanda baya kan kujerar, wanda aka ce shi ba shi ya ci zaɓen ba, amma ya zo yana yin aikin da sanata ne na kai ya kamata yi. Shi sa muke alfahari da ya Zaura, muke kuma bakin cikin rashin samun sa. So amma muna fatan muna wa Allah godiya da ibamu mutum kamar shi wanda yake tsayawa yi ayyuka ba tare da kujerar ba. Mun tabbatar duk lokacin da ta zo to zai linka wannan linkin ba nake insha Allah rabbi.
Magana yake ta koda ce kun samu nasara a wannan kotu ta koli, sunan ku zai sauya daga zababbun gwamnoni sai dai a ce gwamnan da kotu ta naɗa jihar Kano, me zaka ce?
To ai kotu ba ta naɗa gwamna. Abin da kotu take yi, idan an cuce ka, ka kai mata ƙara, ta duba ta ga cewar an cuce ka, cutar da kace a maka gaskiya ne, ka kawo hujjojin da za su nuna cewa an cuce ka. Idan ta duba ta ga cewar an cuce ka, abin da aka faɗa gaskiya ne, to kotu za ta karɓi abin nan ta dawo da mai shi, domin sata aka yi maka kuma an kama ɓarawo an dawo da mai kayansa. Saboda haka dama zaɓen nan ba wai kotu bace ta zaɓe mu, a'a, mutane ne suka zaɓe mu, aka sace mana zaɓen, aka ce to ba abin da za mu iya sai dai mu kai gaban alƙali. Muka kai gaban alƙali, alƙali ya yi hukunci ya dawo da mai kaya kayansa. Shi yasa muke murna, muke farin ciki da irin adalcin da kotun Najeriya take a halin yanzu.
Me zaka ce game da hargitsi da ake cewa an fara samu a cikin jam'iyyar taku matakin jiha, musamman wai ganin rabon mukamai da kuka fara tun kafin ma ku karɓi gwamnatin?
Haka wannan ai zance ne. A ina aka fara rabon mukamai? Gwamnati ma bata zo ba. Muna addu'a Ubangiji Allah ba mu nasara a kotu, kuma za a ce an fara rabon mukamai. Ai rabon mukamai sai ran da Nasiru Yusuf Gawuna ishigo jihar Kano ya karɓi ragaman mulki, shi ma sai ya kwana ɗaya biyu uku sannan ya nutsu ya sassaita, sannan ya fara magana tunanin mukamai. Amma ba duk wanda ya zo ce mana wai muna rigimar mukamai ko ana ƙarya yake yi, so yake ga cewa ya shigo da virus cikin jam'iyyar APC ta jihar Kano. Jam'iyyar APC ta jihar Kano kuma cikin yadda Allah ya tsaya mata, ba mu da wata rigima a sofa a yanzu. Muna fatan na da Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo Allah ya kawo su jihar Kano lafiya.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe shine muna godiya Allah, muna mutanen jihar Kano godiya dangane da zaɓen da Nasiru Yusuf Gawuna suka yi, kuma muna masa a fatan alherin mu, kuma muna kiran da 'yan jam'iyya da 'yan jihar Kano a yi murna da farin ciki da celebration a cikin nutsuwa, kada a zo a yi abin da zai kauce shari'a ko zai kawo ta hargitsi ko zai kawo tarzoma. Mu an san mu da bin doka da oda da bin na gaba, don haka mu 'yan jam'iyyar APC an san mu da adalci da kuma ladabi da biyayya da girma mutane. Mu yi celebration cikin nutsuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi.